Farko da na yi shela na ce ana cikin masifa da bala'i, aka dinga tsinewa uwata, aka dinga tsinewa iyayena, wanda su wa'anda ma suke cikin sabgar ma suke ganin ko suna da kwana ko suna cikin wata masifa ne fa. Ana fa cikin bala'i yanzu tsakani da Allah. Yanzu wa'anda suke raye ne suke wannan fafutukar. Yanzu kuma ya za a yi da iya yanzu wai koya? Wallahi ina kawai zaune sai tunanin na ya faɗo min, yanzu ina iyalan an su Aminu S Bono, ina su iyalan wannan bawan Allah mai yin Izzar So, ina bawan Allah nan Ibro, ya iyalansa, ina su da su, ina duk fa shikenan fa. Kai, talauci masifa ne. Allah kai mana maganin masifa. Tun da nake, tun da mahaifiyata ta rasu, dama ni tun da mahaifina ya rasu, dama mu dangin mahaifanmu ba irin wayannan dangin mahaifan ne na yan hau ba, na capitalism na menene. Dama mu dukan mu da muka taso ba mu da shi, Allah shi yake mana. Ban dogara da kowane tsinanne ba dama ni a duniya. Shi yasa in ba wannan masifar bala'i ba, kaga yanda suke so dole wai sai sun kara haram.
To, assalamu alaikum. Allah jama'a, ina so wannan bidiyon nawa ku tsaya ku saurare shi da kyau kuma ku yi mana adalci. Sannan ku tura min shi ya je inda nake so ya je. Ba don kuma ba, saboda akwai wani wanda ya zo yi wata magana a kan wadda ta danganci mu 'yan fim gabaki ɗaya mu da duka mata da mazanmu da duka dai da manya da yaranmu da tsofaffin mu, ya mana jama'a, ana ce masa Mai Wushirya. Wato Ashir Mai Wushirya, saƙo maƙoƙo, saƙonka ya zo kuma mun ji saƙonka. Akwai magana guda uku da zan yi magana a kai masu mahimmanci wanda ka faɗa a kanmu. To Ashir Mai Wushirya, ka yi magana a kan wai mu 'yan fim duk lokacin da muka zo ƙarshen mu baya kyau. To Ashirin Mai Wushirya, mun ji saƙonka, kuma ai abin da ka faɗa nake inda kake cewa wai ƙarshen mu baya yin kyau, sannan ba ma gama lafiya. To Idris Mai Wushirya, abin da muke so mu sanar da kai shine idan kana da matsala da kai da ƙawayenka, irin mata 'yan fim wanda kai harkoki da su, ko gaje ku kulla wata mu'amalar ku yau kuka samu saɓani, kai Idris baka isa ka zo ka kalle mu kai mana kuɗin gora ba. Kai baka isa ba wallahi. Ka kalle mu ka mana kuɗin gora. Idan kana da matsala da wasu a cikin mu ko kuma wanda kuka yi rayuwa da su, musamman yara yara matan nan namu da suke jajibo ku su zo suna rayuwa da ku, wanda wannan personal life na ɗan adam ne, baka isa ka hana shi ba. To kai baka isa dan kana da matsala da su ba kai mana kuɗin gora. Kai kayi kaɗan, domin Hausawa suka ce ana barin halas don kunya. Ko da kana tare da mutane, in ka samu matsala da wani, kana iya kallon wasu wanda kake rayuwa da su, idan ka tashi ko da za ka yi musu wani abu, ido ya kauce. Amma na fahimci abin naka akwai rashin kunya. Mu za ka kalla ka ce ƙarshen. To me yasa ƙarshen mu baya kyau? Saboda mun rasa ci, ko kuma mun rasa sha, ko kuma mun rasa muhalli, ko kuma mun rasa yadda za mu yi. Bari ka jin gaya maka Idris, ko irin wannan bidiyon da ake yi ake so za ka ga an ɗora 'yan fim suna neman taimako ko suna da wata matsaloli. Duk sana'ar da ka sani a duniya suna da irin wannan mutanen. Ba kowace sana'a ba ce kowa yake arziki. Sannan kuma kai baka isa a cikin muka ce ba masu arziki ba. Akwai masu arziki, akwai wanda Allah ya azurta. Dama ita rayuwa akwai wanda Allah bai azurta ba. Na farko kenan. Na biyu, na ga bidiyon ka inda kake magana akan Haruna Talle Mai Fata, wai ta kare masa kaza da kaza. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Haruna Talle Mai Fata ya fi ka arziki 100%. Kuma kai dan TikTok ne, kai ka san me ake nufi da content. Wannan abin da kaga yana yi content ne, yana sanama yake ɗaukar wayarsa ya yi irin wannan bidiyon ya ɗora dab saboda kawai ya samu comment da liking. Amma kai Haruna Talle Mai Fata baka isa ka ce masa wai talaka ba. Mutumin da yake da kamfani, kamfanin recycling, yana da injina sun fi guda 10, mutumin da yake international business daga China, Dubai, sannan ya ɗebo kaya daga Lagos ya abin nan. Kai wannan kai ka san shi? Saboda kawai ka zo ka yi rayuwa da wasu mata a cikin makaskanta wanda ba su da ko sisi, shi yasa kake ganin kowa ma haka yake. To ba a haifi ɗan da ya isa ya kalle mu ya gaya mana magana ba wai mu rabu da shi. Ka zo ka faɗi duk abin da ka ga dama, har kuna yin bidiyo da wannan yaron Hannafi ɗan gidan Ibro, shi ma a gabansu, a gabansa kana cin zarafin mu ko a jikinsa, shi ma za mu zo kansa. Babu wani mutum da ya isa wallahi, ba ma kai da kake shigowa cikin mu ba kake rayuwa da mu, wani na waje wai ya zo ya zage mu mu ƙyale shi, babu shi wallahi. An wuce wannan era. Da dai duk an yi irin wannan abun, amma yanzu babu shi wallahi. Saboda haka abin da nake so in gaya maka shine, Ka zage mu kuma sako ya zo, sannan ka mana kuɗin goro. Ka sani Idris, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, azumi ne a bakina. Duk wanda ka san ka haɗu da shi a cikin masana'antar nan, inda ire-iren mu ne, to dama da ka ga ka fita da gudu. Wallahi tallahi Idris, sai jikinka ya gaya maka. Mu ba wani wai mu kai kawai hukuma ko kuma mu ɗauki mataki akan ka, ƙarya ne. Yadda kake tunanin kai mara kunya ne, ka shiga social media zaka ci zarafin mu, wallahi tallahi baka isa mu ƙyale ka ba. Baka isa ba, kai baka isa ba. Irin wannan abin da kuke yi na rashin kunyar ku, mu ba mu taɓa shiga harkokin ku ba. Amma baka isa dan ka samu matsala da wasu yara yan fim da suke cikin mu ba, yan bala ja'u, wanda dama wannan su ne suke janyo mana zagi. Sannan ka zo kawai ka zo kai mana kuɗin goro, ka zo kana ta zage-zage, kana ta wani bidiyo, kana ta wani abu, ka rashin kunya. Kai yanzu in dan halak ne ka, irin rayuwar da ake da kai, in an haɗa a gaisa a mutunta juna, kai ba za ma ka iya kallon wannan abun ba. Hausawa suka ce ana barin halar don kunya, ko duk irin wannan.